Assalamu alaikum masu sauraro, yau ma kamar kullum kuna tare da Bsport TV. Kada ku manta da liking, sannan a yi mana subscribe domin samun dukkanin wasu bayanai da zarar mun ɗora. To a yau dai muna tafe da batu akan Naziru Sarkin Waƙa. Kowa dai ya san Naziru Sarkin Waƙa, ba sai na tsaya na yi wani dogon bayani a kansa ba. Shi dai Naziru Sarkin Waƙa fitaccen mawaƙi ne wanda ya yi fice kuma yake da ƙwarewa a harkar waƙoƙi, kuma ya ƙware a kan harkar sana'ar tasa ta waƙa. To haƙiƙanin gaskiya mun samu labarin da ya wallafa a shafinsa inda yake cewa ya kamata al'umma su juya hankalinsu a kan abubuwan da suke faruwa yanzu, domin ya bayyana cewa kamar yadda ake saka gasa ta waƙoƙi ake ba da kyautar mota, to ya kamata a ce an juya izuwa littafin Allah mai girma, wato Alƙur'ani, inda ya kamata a ce ana saka gasa ta karanta Alƙur'ani mai girma kuma ana ba da kyautar motoci, inda ya bayyana cewa daga yanzu zuwa kowane lokaci za su ga irin adadin kyautar motocin da za a samu a bisa wannan tafarki na karanta Alƙur'ani mai girma. Mu ma masu saurare za mu zuba ido mu gani waɗanda suke ba da kyautar motoci a harkar waƙa, shin za su iya bayarwa a harkar karatu? To za mu zuba ido mu gani, ku biyo mu masu sauraro domin jin abubuwan da ke wakana daga bakin fitattun mutane waɗanda suka yi suna a duniya. Kada dai a manta da subscribe, kana a danna ƙararrawa.